A ce ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta Qul Huwa, Falaki, Nasi, kamar likitancin kuma manzo Allah ba wanda ma zai iya. Iri na irin ka ba za mu iya likitancin manzo Allah ba. Kun san wanne ne likitancin manzo Allah? Wani Katada ya je yaƙi, aka cakki idan Katada, ƙwayan idan ta ziraro. Sahabbai suka ce za su yanke, ya ce kar ku yanke, a kai ni gurin Annabi. Me Annabi zai ce? Annabi ya ce gwanda da ba yanke maka ba. Annabi na zuwa sai ya haka, yana mai da idan, sai idan ya dawo garau, sai zamana ya fi ɗayan lafiya. Kai za ka yi yin wannan likitancin? Likitancin mu'ujiza ne wannan, likitancin mu'ujiza ne. Wani sahabi an tsire hannunsa, an yanke hannunsa, manzo Allah yana zuwa ya kama hannun, ya jona, ya shafa hannun, kawai sai ya miƙe ya dawo daidai. Za ka iya irin wannan likitancin? To da haka muna ba da shawara a nemi, in ma maganin za a nema, a nemi waɗanda suke ba da magani na Allah, suka san maganin da suke bayarwa gaskiya ne. Ba kawai ku dinga biya intanet, mutum ya zo ya ce maka ka tsinki ganyen mangwaro guda uku, idan ka tsinko ka je ka samo tumfafiya. A ina je koyo? Waye koya mai wannan? Damfara ne wallahi. Wa ina ka koyo? Ka tsinko tumfafiya ka hada, in ka hada ka murza ruwan, in ka tafasa sha, sai ka yi ka rasa ina. Kawai mutum yana son ya ci kuɗin mutane, a yi ta ɗura wa mutane guba a cikinsu. Wannan ba daidai ba ne. Daidai yake da bokayen zamani. Wannan abin da suke shine bokanci na zamani. Wannan kenan. To a nan abin da muke faɗa, sihiri gaskiya ne, amma abin da malamai suka faɗa, kar ka yadda da cewan za ka jefi wani, za ka yi wa wani asiri. Daga ran da ka ji za ka yi wa wani asiri, kai ma ka sa kanka dole sai an maka asiri. Amma ka ji ba ruwanka da kowa, ba za ka jefi kowa ba, to insha Allah Tabaraka wa Ta'ala kai ma an maka asiri ba zai kama ka ba. Sannan muna ba da shawara, yara ƙanana irin wannan a cikin gida da a nema addu'o'i a koya musu, al'azkar na bayan sallah a koya wa yara su kulhuwan nan, su Falaki, su Nasi. Yaro kafin ya ware ya zama babba, ya zama na ya iya karanta su, su Ayatul Kursi ɗin nan, su Laqad Ja'akum da sauran addu'o'i da ake samu ma'afurat daga wajen bayin Allah, saboda Allah yana sanar da bayinsa waɗansu asraru waɗanda suke na sirri, waɗanda in ka karanta suna da ƙarfin gaske, suna da ƙarfin gaske. Kamar yanzu Laqad Ja'akum ɗin nan da na baku, akwai wani bawan Allah da yake gaya mun, ya ce shi ya faru da shi, ya kwanta cikin dare sai mafarki haka ga maciji. To kuma duk wanda ya san fassarar mafarki, in ka ga maciji a mafarki to ba abu ba ne mai kyau. Maciji yana abbara maka cewa mugayen baƙaƙen maƙiya kake da shi wanda suna binka, shine ta'abirin maciji a mafarki. To sai ga maciji da shi kuma da wani ɗan ƙaninsa, ya ce suna tafiya, da ya ga maciji yana bin su, ya ce to sai ya dafa kansa da na ƙaninsa, in sun karanta Laqad Ja'akum sai su ga kaman Allah ya ɗauke su ya cilla su gaba, ya wurga su haka. Sai macijin ya ƙara biyan su, sai su ƙara karanta Laqad Ja'akum, haka suke yi. To Ayatul Kursiyun nan da Laqad Ja'akum ɗin nan ana karanta su da Falaki da Nasi, to in ka kwanta ko mugayen mafarkai ma ba za ka yi ba, za ka ga ka tashi lafiya kalau insha Allah. Sannan ba wani sihiri, ba wani asiri da zai same ka. Sannan babban dafa'i, kai kar ka yi wa wani asiri in kana so kai kar a yi maka. Wannan shine magana. Allah ya kiyaye mu. Ballantana har ka je kawai ka hango wata bazawara an koya maka, ka ce to wannan ina so a sako min ita, a raba igiyan a sako maka ita. Allah ya kiyaye. To shine Allah yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min adin illa bi iznillah, ba su isa cutar da kowa da wannan asirin nasu ba sai da izinin Allah. Sai Allah ya ce wa ya ta'allamuna, su mutane suna koyan ma yadurruhum, abin da zai cutar da su shine wannan sihirin da wannan tsafe-tsafen. Wala yanfa'uhum, Allah ya ce ba zai amfane su ba. Walaqad alimu, su musamman Yahudawa sun fa sani, liman ishtarahu, da duk wanda ya zaɓi cewan asiri da sihiri shine hanyar sa, malahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a lahira. Shikenan kuma saboda ka bar Allah, ka bar Allah. Duk wanda yake tsafe-tsafe, yake camfe-camfe, to shikenan ya bar Allah, a lahira bai da rabo. Sai Allah ya ce wala bi isa ma sharau bihi anfusahum, tir da irin abin da suka sayar da kansu wa wannan abin, shine tsafe-tsafe da wannan sihirin. Laukanu ya alamuna, inda sun san haƙiƙanin me illan sihiri a ranar lahira. Sai ya ce walau annahum amanu, ina ma dai da a ce sun yi imani, wattaqau, sun ji tsoron sharrin abin da za su tarar a lahira na sakamakon waɗanda suke yin tsafe-tsafe. Sai Allah ya ce lamasubatun min indillahi, gwaggwaɓan lada da za su samu daga gurin Allah idan sun bar yin tsafi, sun bar yin sihiri, khairul, shi yafi musu alkhairi. Amma falau kanu ya'lamuna, da ce sun san haƙiƙanin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanadar musu na rahama.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadli azim. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sahabban annabi, muminai mu sallallahu alaihi wasallam da za mu zo bayan manzan Allah, mu Allah yake kira. To a lokacin dalilin saukan wannan aya, wato Yahudawa sun kasance, wato sahabban manzan Allah, idan manzan Allah ya zo yana karanta musu alqur'ani, yana karanta musu alqur'ani, to idan suka ji annabi ya karanto da yawa sai su ce wa manzan Allah ra'ina ra'ina, annabi kaɗan saurara mana, kaɗan jinkirta mana saboda kar abin ya mana yawa. Sahabbai suna faɗan haka. Da Yahudawa suka ji sai suka gano kalmar ra'ina, cewan ka jinkirta mana, tana da wani ma'ana. Shine wato ita ra'ina ɗin an samo ta ne daga ar-ri'aya, an samo ta ne daga ar-ri'aya wal mura'at, na kiyayewa, na jinkirtawa. To kuma akwai kalmar ra'ina wanda aka samo ta daga ar-ru'una, ita kuma tana da ma'anan al-humqa, wauta. To sai Yahudawa idan sun zo saboda munafurci sun ji sahabbai suna cewa manzan Allah ra'ina, ka jinkirta mana, su kuma sai su cewa manzan Allah ra'ina, suna nufin kalman wauta. Kun ga su Yahudawa zagin manzan Allah suke. To da Allah ya ga haka sai ya ce wa sahabbai, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, daga yau kar ku ƙara cewa manzan Allah ra'ina, annabi ka saurara mana. Wa qulu, maimakon ku ce ra'ina, wa qulu, ku dinga cewa unzurna, annabi ka saurara mana. Wasma'u, Allah ya ce ku ji ku yi biyayya, wannan abin da na gaya muku haka za ku dinga faɗa. To a nan abin da za ku fahimta shine Allah Tabaraka wa ta'ala ga kalma tana da ma'ana harcen da mu in ji Bahaushe, tana da ma'ana biyu. Ra'ina tana nufin ka jinkirta mana, ra'ina tana nufin wauta. Amma sahabbai su kuma ba sun faɗi kalman dan su taɓa zatin manzon Allah ba ne, amma Allah ya ce saboda girman annabi kar ku ƙara faɗan wannan kalman. To dan Allah ka kwatanta min da wanda yake cewa shi musulmi ne, yau zai zo ya ce kowa ne ya kira sunan annabi bana buƙatan taimakonsa. Da kalmarsa da wannan kalman wacce tafi muni? Kalmarsa tafi muni, kalmarsa tafi muni, ba haɗi. Saboda gashi a nan sabon manzon Allah ra'ina fa suke cewa, kuma kalman yabo ne, su yabo suke nufi wa annabi, annabi ka jinkirta mana. Allah ya ce to tunda kalman tana da wani ɗauke da wani ma'ana na daban, duk da ba ma'anan kuke nufi ba, daga yau kar ku ƙara amfani da ita, ku dinga cewa unzurna. To me ya tsammanin ku ga wanda shi kuma ya zo yake cewa annabi ba ma buƙatan komai, ba mu buƙatan komai na wani, ba mu buƙatan taimakonka? Ya gaya wa manzo Allah haka, sunansa wai musulmi. A nan muke kira, muke cewa musamman su waɗanda suke da'awan su izala ne ko su ahlus sunna ne da sauransu, ba mas'ala bace ta tauhidi da yanda kuke neman ku mai da faɗan, ba mas'ala bace ta tauhidi wai ko ta kaza, ba wannan mas'ala ba ne. Ana mas'alar manzo Allah ne, maganar manzo Allah yake. Ku ji tsoron Allah. Ai kun ba ku yadda da tawassuli ba, ba ku yadda da istigasa da manzon Allah ba, ba ku yadda da kamun kafa da manzon Allah ba, amma ba mu taɓa ɗaukan zafi tsakaninmu da ku haka ba. Abin da muke faɗa, kalmar da wannan fajiri ya yi amfani da ita akan manzon Allah na cewa kowa na bana buƙatar taimakonsa, wannan kalmar ce muke da iskali a kanta. Kun yadda a gaya wa manzon Allah haka? Kun yadda a gaya wa manzon Allah haka? In kun yadda, to duk wanda ya ce ya yadda ya fito ya maimaita abin da ya faɗa. Ku kanku ba kwa iya maimaita abin da ya faɗa, sai dai ku zo kuna magana. Kuma abin mamaki, ana maganan manzon Allah, kai ka zo wai kana maganan tauhidi, tauhidi. Oh, yanzu misali ba za ka yi tauhidi ba sai in manzon Allah ya ruguje.
Ba za ka tsayar da tauhidi ba sai in manzon Allah ya ruguje. Abu fa duk ake faɗa dan Allah, 'yan uwa, mu dawo da hankalinmu jikinmu. Maganan nan da muminai ake yi, wallahi al'amarin nan hatsarin sa ya shige da mutane suke tunani. Allah ne fa tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, ya ce mana idan bala'i ana so ya kawu daga cikin mutane, sharaɗin bala'in in zai kawu to sai in annabi na cikin su bala'i zai tafi, amma in annabi baya cikin su Allah zai afko da bala'i. Haka Alqur'ani ya gaya mana: wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce Allah ba zai yi wa mutane azaba ba matuƙar manzan Allah yana cikin su. Allah ba zai yi mana azaba ba matuƙar muna yawan istighfari. Ina tambayan ku saboda Allah, ta dalilin wa Allah ya ɗaga azaban? Waye ya taimake mu Allah ya ɗaga azaban? Ba manzo Allah ba? Wannan Qur'ani ne, ballantana ka ce hadisun da ifin. Qur'ani ne. Allah ya gaya mana sababin kawuwar azaba shine in Annabi Muhammad yana cikin mu. Manzo Allah ya taimake mu ko bai taimake mu ba nan? Ashe duk lokacin da ka shiga bala'i, sanadin kawuwar bala'in ka jawo annabi a jikinka. In ka jawo annabi, shi kuma Allah sai kawar maka da bala'i. Yanzu wanda yake zuwa saboda damsul basirati, kake cewa wai likita, kai in kai abin da kake nufi, ba za ka zo za ka yi hatsarin mota ka kira annabi ba, ba za ka zo za ka faɗa a mashin ka kira annabi ba. Amma fa ya mance lokacin da ka zo mota ta mauje ka, abin da za ka